Shine muka ce a samu ganyen magarya ƙwaya 7, ganyen magarya ɗanye kore, a dandaka shi, sai a zuba ruwa gwargwadon wanda zai isa a yi wanka a sha. Sai a karanta wannan Ayatul Kursi, ita ce aya ta 255. Sai a karanta wannan aya: wa auhayna ila Musa an alqi asaka, mun yi wahayi ga Musa, jefa sandarka, fa iza hiya talqafu ma yafikuna, sai take cinye karerayin su. Fa waqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, sai gaskiya ta tabbata, abinda suke na barna ya ɓaci. Fa gulibu hunalik, aka rinjaye su anan, wanqalabu saghirina, suka jiyo suna kaskantattu. Wa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Wannan suratu Ali Imran, suratul Araf ne, daga aya ta 117 zuwa 122. Sai ka koma suratu Yunus, ka karanta aya ta 79 zuwa ta 82. Qalu ya Musa, suka ce ya kai Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ya kai Musa, ka jefa sandarka ko mu zama mu ne za mu jefa. A suratu Yunus tukunna, ita ce aya ta 79 zuwa 82, shine wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. Fir'aunu yace ku zo min da dukkan ƙwararren matsafi. Falamma ja'a saharatu, da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Annabi Musa ce to ku jefa abin da za ku jefa. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru, abinda kuka zo da shi tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, Allah baya kyautata ko ya gyara aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa, Allah zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, ko da miyagu sun ki. Sai ka koma kuma ita waccan din cikin suratu a wato Daha, suratu Daha, aya ta 65 zuwa ta 70. Ita ko mai ta ce wannan ayar? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Suka ce ya Musa, ka fara jefawa ko mu mu jefa. Yace bal alqu, ku jefa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyinsu da sandunoninsu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, yana nuna masa tunanin kamar tana motsi. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai tsoro ya motsu a zuciyar Musa. Qulna la takhaf, Allah ya ce kana tare da ni, na tsoro kuma. Innaka antal a'la, kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefa abin da ke damanka na sanda, za ta cinye ta lankwame duk abin da suke wato sana'antawa na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata makirci ne na mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi kuwa mai sihiri ba zai ci riba ba duk ta inda ya zo. Fa ulqiya saharatu sujjadan, sai masu sihiri suka faɗi suka yi sujjada. Qalu, suka ce amanna bi rabbi Musa Haruna wa Musa. Suka ce rabbana amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani. Daga sai ka tsallako ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki, ka karanta nasi. Bayan ka gama karanta waɗannan abubuwa, sai ka sha wannan ruwa kwana 3 kana sha, ka yi wanka da ragowan. Amma wankan sai ce baban ɗaki za ka je kai ba, tawul za ka samu nan ɗakinka ko shagonka ko soranka in ba mai leƙowa, da rigarka a jikinka ma sai ka zuzzuba ɗan kofi haka biyu, sai ka zuzzuba ka shashafa. Ba wai ruwa kai ta tila ruwa yana gudu ba, a ɗan kofi biyu, kofi uku ne za ka zuzzuba ka shashafe jikinka gaba ɗaya, tunda ai na magani ne ko dama ba ƙazanta kake wankewa ba, so kake ko akwai tsafin a jikinka aka shafa ko aka manna ma ko aka nana ma, ko kana bacci aka zo aka goga ma, ko ka ci ko ka sha. Dan wani tsafin sai an kawo shi har an zuba shi a kununka ko a kokonka ko a furarka ko a ruwan shanka, sannan zai kama ka. Wani tsafin kuma a rigarka za a goga shi ka sa rigar. Wani ko man shafawanka za a zuba shi, in ka zo shafa mai sai ka shafe tsafin a jiki. Wani a hularka za a sa, wani a takalminka, wani a safarka, wani a rigarka. Tsafin akwai ko ne akwai da ake kawo shi.
A saka shi wani a shimfiɗa kama shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in zaka kwanta a shimfiɗa ka kama bargon, ka girgiza shi haka, ka karkaɗe shi, ka karkaɗe shi, ka sake shimfiɗawa. Da wataƙila lokacin da aka shimfiɗa shi ɗin nan ba kowa, ba san wa zai kwanta a kai ba. Kuma wannan ko for security ma ai za a iya kusa ta faɗo kai, ko kunama ko wani abu mai cizo ya zo ya kwanta a kai, kawai ka zo cikin duhu ka faɗa kan shimfiɗa, ba ko wani abu mai tsini ko mai kaifi ko kaza ko reza ko allura, duk za su iya faruwa. To kaga wannan hikimar ka tashi ka karkada, shar'an wa aqalan duk abu ne da ya dace da shari'a ya kuma dace. Ka karkada mutsiyata na ɓoye kuma ka karkada mutsiyata na fili, kaga sai kai kwanciyar ka lafiya. Sai mala ya ce wa inda atil hajatu ila i'adati zalika marratayn aw akthar fala ba'as. Idan buƙata ta ce kayi hakan so uku, wani sai ce ma kara makalla abin nan da ka faɗa na yi, sai ce to masha Allah na kuma yi, ce masha Allah na kuma yi, masha Allah amma ban ji komai. Ce to dama na ce sai ka ji komai, kai dai ba kai ta yi ba. Amsawa ai daga hannun Allah ne ko? Yawa, shi ma malamin da ya ce ai caye bi iznillah, shi ma tsafin sai da iznillah, shi ma maganin sai da iznillah. Dan haka ba wai yin shine maganin ba, a'a, shi riko ne da sababi, amma mai ba da magani wai za marutu fa huwa yashfini. Yace kai so biyu ko mafi yawa, ya ce fala hatta yazulal mardu, kai tai har sai wannan ciwon ya tafi. Wa qad jurriba kathiran, malai ya ce an gwada wannan fa ba so ɗaya ba so biyu ba. Fa nafa Allahu bihi, Allah ya amfanar da shi. Fa huwa jayyidun, kuma wannan yana da kyau sosai liman bisa an zaujati, ga wanda aka tsare shi ga barin kaiwa ga iyalansa. Malai ya ce in kana neman hujja ka duba fatawa ta Ibn Baz, juz'i na 3 shafi na 279, ka duba Fathul Majid shafi na 346, ka duba As-Sarimul Battar fi tasaddi lil saharati wal ashrar, as-saharati al ashrar na Wahid Abdussalam, shafi na 109 zuwa 117. Yace kuma akwai ruqya ma, ka duba Musannaf na Abdurrazzaq, shi ma juz'i na 11 shafi na 13, ka duba Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 233. Shine bayanin da malami. Babu ma ja fi tadayyur,